Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna biye da mu, kafin mu tafi wato hutun rabin lokaci mun karanto muku labarai ne, inda yanzu kuwa muna wato mun zo rukunin hira da bakonmu ne. Umar, barkanmu da dawowa.
Barka da Fa'iza. To masu kallo, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, bakon namu na yau wato ya iso, muna tare da shi kai tsaye da mu da ku a cikin wannan zaure. A yau kuma mun karɓi bakuncin wato matashi wanda kuma shugaban gidauniyar wato tallafawa ilimin yara wato a na arewa kenan, wato Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, wanda kuma za mu tattauna akan maudu'in da ya shafi harkokin wato ilimi da taimakon al'umma a arewacin Najeriya. Comrade Sa'idu Kaftan, barka da shigowa cikin wannan shiri.
In kaɗe ya Umar, barka da sallah, barka da aiki, Hajiya.
Barka da shigowa.
Barka da fata an yi
Da fata an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla.
Sannan ku.
Yawa. To Alhaji Sa'idu, ka yi fice ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi tallafawa ilimin ƙananan yara wato a matakin farko, wanda za a iya cewa ka fito daga arewa maso gabas, ma'ana daga jihar Bauchi. Kai ne shugaban wannan gidauniya. Farko ma dai mu fara da sanin tarihi, yaushe aka kafa wannan wato gidauniya kuma tun yaushe? Amma abin da ya fi ɗaukan hankali kafin mu je ga wannan shine wannan kalma ta Kaftan da ta zo a ƙarshen sunanka. Mutane za su yi mamakin cewa watakila yawa ga gidan talabijin na Kaftan, cewa ko watakila Ma'aikacin Kaftan ne, ko ina wannan suna tukun farko ya samo asali?
Ga gidan Ga shi ma a sunan shi akwai Kaftan.
To alhamdulillahi, a farko dai wannan suna, sunan Kaftan, wani ɗan doka ne. Shi ne kakana a jihar Bauchi, kuma shi ne Odlin Prime Minister Abubakar Tafawa Balewa, wanda tare suka yi aiki, kuma fitacce ne a jihar Bauchi, wanda ya yi suna sanadiyan taimakon al'ummar jihar Bauchi da kuma ita kanta masarautar jihar Bauchi, wanda ita ta tallafa mishi har ya zamo abin da ya ba da gudunmawarsa a jihar Bauchi. To shi ne Kaftan kenan.
To sai mu koma kan batun wato tarihin ita wannan ƙungiya, wacce a turanci ake cewa wato Children Education Initiative Support ne ko?
Initiative in Arewa.
In Arewa, Initiative in Arewa, wato CESIA.
Haka.
Yaushe wannan gidauniya ta fara?
To alhamdulillahi, farko ina godiya wa Allah, sannan ina kuma godiya ma iyayena wanda suka ba su rayu a yanzu duka, wanda suka bani guduma wajen addu'o'i. Sannan kuma ina godiya wa 'yan jarida gaba ɗaya a ƙasar nan, na cikin gida da na waje, wanda su ne ƙarfin kawowa na hawar haka. Sannan ina godiya ma waɗanda suka zo suka shiga cikin harkokin da nake yi, abokan aiki na a yanzu kenan. To farko dai suna na Kwamar Sa'idu Sambo Kaftan, ni ɗan jihar Bauchi ne, kuma shekara na 42 A halin yanzu.
a halin yanzu.
Sannan kuma wannan gidauniya, a sanadiyan kafata, na tsinci kaina a matsayin school drop out, shine wato kamar ka fice a makaranta ba tare da ka karasa ba. To jin zafin wannan fara karatu ban samu na karasa ba, shi bani tunanin cewa wani hanya zan bi nima in taimakawa Yara wanda zai taimaki wanda ba za su tsinci kansu cikin halin da na samu kaina ba.
Halin da ka samu kanka ba, eh.
So farkon tunani na kenan.
Wato a tabbatar su sun karasa karatun nasu.
Karatun su. Eh, so wani farko dai a Bauchi dai ne primary school ɗina, daga Tudun Yaya sunan primary school din, sannan aka canza sunan shi kuma Baba Sidi Primary School, a nan ƙofar layin shi anguwan wani Sabuka Tafawa Balewa ɗin. A nan ne primary school na kuma fara secondary school ɗina a Kafin Madaki, JSS Kafin Madaki. Daga nan na zo na karasa a Comprehensive Government Day Secondary School a nan cikin jihar Bauchi. So na zo ina ta sha'awan ayyukan abubuwan da ya shafi dabbobi, sai na ce zan karanci animal health and production, wato harkokin dabbobi haka.
Dabbobi.
So da lokacin da na zo na fara nema, sai na samu admission a Abubakar Tatari Ali Polytechnic na Bauchi. So da na je sai suka bani tourism. Ni kuma nace ni bana son wannan course.
Wato ya harkar yawon buɗe
Harkar yawon buɗe ido. Sai aka ce min to in dai ban son wannan, sai dai a bani pre-ND a nan Abubakar Tatari Polytechnic din. In pre-ND, in dai pre-ND, sai in na yi, sai shekara mai kewa sai kaga sai in samu ND1 kenan a health and production. Na yi pre-ND ɗin, yana karewa still. To a lokacin ba na iya faɗan sunan malamin ba. Muna hira da shi, sai ya ce masa ni ai abin da yasa ban son tourism saboda akwai geography, ban iya wannan darasin ba. Ashe shi abin da yake ɗauka kenan, ya kulla daga lokacin. So yana dawowa sai aka mai da mun tourism again. Sai ce kaga abin da aka baka? Na ce na gani. To daga nan kawai na ji abun na dan soma wani ikon Allah ta yi sanyi.
ka ta
To na dan soma kawai shikenan. Kuma gaskiya wanda suke dan tallafa a lokacin maganar karatu, abubuwan sai ya gagara.
Allah
Sai ya zama ban ma iya registration ba, abin sai ya gagara. Shikenan daga nan kuma karatu sai ya tsaya.
karatu ya lalace.
To karatu ya tsaya. To before in fara wannan abubuwan, tun lokacin da ya kamata in shiga kansa ma ND, shi pre ND nemi tourism ɗin, na ƙara karatun secondary school ɗin, ban samu daman yin ma neman wannan karatun ba. A wannan lokacin na fara harkan wannan abu. To ina cikin yin ƙoƙarin kirkiran fara tafiyar da wannan harkan ƙungiyar ne, har kuma na samu wata babanmu ne, ita ta fara biyan, ta fara ce min ka je kai joining, tunda ta ji abubuwan da nake faɗa kan ƙungiyar nan, ka je kai joining polytechnic ɗin nan. So daga baya ita ma ta zo ta kakare har na kawo wannan bayanin. So wannan shine tarihin bari na makaranta. So wannan program din kuma na fara shi daga 2005. Idan kai lissafi 2005 yau zai baka mun tafi kusan shekara kusan 18 ko 17 yanzu na fara. To sai na fara kiran sunan program din da sunan SS Support Children Education Initiative, Sa'idu Sambo Support Children Education, Sa'idu Sambo mai taimaka ilimin yara. So da na fara da shi, ana nan ana nan, ina dan tafiya ni ɗaya haka, ana mun dariya ma, ana gwada cewa ai hauka nake. Eh, ana ganin cewa Ba wa zai taimaka maka a wannan harka?
saboda ka ɗauko da laba a gaba.
Shi kenan na ta yi haka, muna nan muna nan, sai na zo ana nan, sai na zo na canza sunan wani mutum ya dan ƙoƙari a Bauchi haka, ya sa MA. Sai na sa sunan shi Muhammad ne, ya sa MA Support you da ita irin ƙoƙarin da ya ce bari ƙara gwiwa.
Ko shi MA, kana nufin gwamnan Bauchi kenan, tsohon gwamnan Bauchi? To na amma a lokacin bai zama gwamna ba ko bayan ya zama?
Kafin ya zama gwamna ma muna tare da shi har ya zo zama gwamna. Tun lokacin ma yana nan fadaman mada, bai ma nemi sanata ba ma. So na sa sunan shi, nake ganin zan ƙara mar ƙwarin gwiwa in ya ga abin. To muna da haka mai Support Children Education Initiative. So daga baya sai na dawo arewa, sai hankali na fara tunanin to ai matsalan nan ba a jihar Bauchi kaɗai ba ce, matsalan nan a arewa ne gaba ɗaya. Sai to bari mu fara mai da ita Arewa Support Children Education Initiative. Wannan support initiative ɗin nan na je riƙe shi.
To shi ba canji.
canza Gaban nake canzawa. So shikenan sai na sa suna a haka. Ana nan sai aka ce lalle haukan ya karu. To ban gama da anguwan mu ba ma, balle Bauchi Local Government ba, balle gama 20, na ƙara ma arewa, ya san ta ina zan fara. Shikenan sai na tafi haka, ina nan. To godiyar da na fara wa yan jaridu shine akwai yan jaridan da bani manta su, tun daga suna ɗauko yan rediyo haka suna danna min, ana ɗaukar murya na, ana ɗan sawa a wasu 'yan program a rediyon jihar Bauchi haka, in ji ma in ta murna na alfahari, yau an ji murya, an ji abubuwa haka. Suna nan a jihar Bauchi. Sai kuma bari iya mentioning sunan su ba, saboda a yanzu ina tare da akwai da dama wanda in na kira ban yi adalci ba, wanda suna kaman gashi nan yau gani nan a nan gidan, Gani nan a gidan.
za su fito duka.
Ɗaya daga cikin irin taimakon 'Yan jarida kenan. So kaga suna ba zai fita ba, sai dai duk wanda na yi faɗa ya san da wanda nake. So wanda suka da wanda kuma a lokacin girman shi a aikin jaridan ba zai iya harka da ni ba, amma saboda ƙaunan da yake da abin da nake yi riƙe na har yanzu, har yanzu muna tare da shi. Shine dan jarida wanda na san a lokacin ban kai ma mi magana da shi ba, amma yake riƙe da ni har yanzu. Har yanzu yana mun faɗa, in ya ga abu zai kira da ce ba daidai ba ne, kai kaza, kai kaza, kai kaza. So na fara da su yan jaridun nan suke taimako na, sai na samu wani studio irin mai studio hakan nan. Duk inda zan tafi ina ganin kaman akwai wata kundi da muke tafiya da ita, profile namu, wanda duk abin da muka yi yana cikin profile ɗin nan. So tun a lokacin Allah ya sa mun basiran, dan ba wayo na ba ne, ba tunani na ba, sai Allah ya sa mun basiran duk abin da za mu je mu yi, sai in sa a ɗauki hoto, sai in sa a yi bidiyo coverage na studio, sai in ajiye tarihin abin a wajena, sai hotuna da bidiyo.
Haka kai ta yi
Haka na ta yi tun ban da wayo, ban san ma wani abu zai faru haka ba. Sai ina ta tarawa, ina ta tara, mana tafiya haka. So ina nan, ina nan, ina nan a Bauchin, dan a yanzu magana nake, babu jihar da ta samu aikin da muka yi kamar jihar Bauchi har yanzu. To a nan jihar Bauchin muna nan, akwai wata, sai na kirkiri, na ce to a wannan ƙungiyar, bayan na kirkiri suna, sai na ce to bari in kasa yaran nan kashi biyu. Akwai marayu, su ne orphans, akwai vulnerable boys and girls, su ne yara marasa galihu, sannan kuma akwai school drop out children. Ni kamar irin abin da yasa na kafa kenan, yaran da suka fice a makaranta ba su karasa ba. So shikenan, sai na kasa haka, sai na ce to yanzu bari in fara ƙirƙira ya zan yi in taimake su, su kansu yaran. Sai ce to farko bari in fara ƙara musu ƙwarin gwiwa. So akwai wani makaranta, wani daycare a Bauchi, a nan bakin Kura, wajen bayan gidan prime minister ɗin, ta bayan haka, akwai yara mata aure suna zuwa karatu, akwai yara kuma sun ana koyar da su wannan. Sai ce to program na farko bari in je makaranta in gaya wa lokacin ma ban ma san yadda ake abubuwan ba. Sai na tambayi ya zan yi, sai wani ya ce mutu ai in samu hukumar makaranta wajen in gaya musu. Sai na gaya musu gashi ina so in zo in ga yaran nan, in dan ka musu abun hasafi haka domin in ƙara musu ƙwarin gwiwa su dinga zuwa makaranta. Haka sai ai ba damuwa. Na dan ta ina dinki lokacin, ina dinki, in dan sai yadi in ɗinka, in dan tara kuɗi, ina son yin wani abu kenan, sai in ɗinka, dan tara kuɗi, shikenan sai in siya abin da nake so in kai. A lokacin sai ne packaging dan abubuwan da yara suke so a leda, sai na siya school sandal farko da ban taɓa manta ba kenan.
Takalma kenan na
Takalma na yara, eh, sai na siya. Shikenan makarantar yana ƙarƙashin yanzu na yanzu da yake na girma ya san duk inda abubuwan suke. So makarantar na ƙarƙashin Agency for Mass Education a Bauchi. So shikenan, da na je wajen, muka je aka yi hotuna a wajen, muka raba ma yara takalma da malaman makarantar da abubuwa haka aka yi. Shine farkon program ɗina a jihar Bauchi. Encouragement kenan sunan yanzu nake kiran sunan program ɗin. So daga nan kuma sai na tafi Bayara Primary School. Akwai wani anguwa a Bauchi, Bayara Primary School, wanda kutare suke nan a nan makaranta. A wajen sai na duba irin rayuwarsu da 'ya'yansu haka. Wani yaro na wani, na ga wani mutum da yake bara da wani kuturu yake bara da wani yaro, Allah ya mishi rasuwa yanzu da shi da matansa, amma dan shi har yanzu muna tare da dan kutur. So yana yawo da yaro, ya ce yaron nan ba zai shiga makaranta ba, sai ya ce mu ai yan uwansa suna makaranta, wannan bai da. Na ce to zan zo Bayara, zan zo in sa shi a makaranta. Na tafi Bayara, na je ɗinka uniform da komai. Ina tafiya, da yake ni tela ne, ina tafiya tape ɗina da komai, zan gwada yaro, in gwada igiya takalminka, sai in dawo sai ɗinka, sai in dawo da abubuwan uniform. Zan dawo ni in zan sa yaro a makaranta, nakan zo da complete abun makarantar ne. Eh, zan kawo ka da uniform ɗinka ne da komanka Sai mu yi magana da makarantar.
Da takalma da jaka.
Wannan yaron tun da iyayensa sun gagara sashi ne, to yanzu ɗawainiyansa ya dawo kaina. Ga nan ba na ga nan ban HM ɗin ma, headmaster ko headmistress. So in kuna neman wani abu ku kira ni, ba iyayen ba, saboda gaza ne yasa dama bai makaranta. To yana sa shi daga ganin haka kai yan anguwa suka taru. A sanadiyar da yaran sai muka sa yara guda 18 zuwa 19 a anguwa.
Duk 'ya'yan kutaren?
Kutaren, yes, da uniform ɗinsu, wanda a ranar da za a yi occasion ɗin ma da na zo ban ga aka yi ta mun magana, aka yi irin wannan abu ba wanda ya sani, sai mutum ɗaya da nake ganin muke mu'amala da shi ne, wani ɗan majalisar jihar Bauchi da ya faɗi Bardan Gabas lokacin yana nan, yana kujera. Sai na gaya mishi, na ce ina da wani abun da nake so in ga. Ya ce mun zai zo.
Zai zo ce min daga ni sai makarantar, har shi headmaster ya je ce min na jawo masa matsala, saboda education secretary ya ce ya za a irin wannan occasion din kuma har wani ya zo wajen ba wanda ya sani. Nace ni ina abuna ba yana gayyaci kowa ba.
Kai ka ga dama za ka gayyata saboda ba gwamnati
Shi wannan dan majalisan yana kan seat ɗinsa shi kadai.
Kuma ya zo?
Ya zo, wallahi ya zo. Aka sa yara guda 19 a wajen da komai da uniforms ɗinsu da komai da yawa. Sai kuma kwamishina wata Asabe Hamma na Women Affairs sai ta turo, da ta ji labari ta turo Department na child development, ta turo daraktan wajen, sai ya zo.
Wakili.
So da ya zo muka yi komai tare da su. To wa'innan ɓangaren ilimi kenan. Sai wasu yara, akwai wata PRO namu na Bauchi, ita kuma taimakonta ne na sa 'ya'yanta guda biyu a Rariyar Primary School. Yanzu sanadin haka ta dinga roƙona sai ta shiga program ɗin nan, saboda abin da aka yi tana ciki. So 'ya'yanta na sa su a makaranta. Sai wasu yara guda huɗu a Ƙofar Dumi, sai a Bakaro. Bangaren ilimi kenan wanda ne. So yana da ɓangaren lafiya, ce to an ina taimaka ma yara a ɓangaren ilimi, to wanda suke kwance asibiti kuma, to yaya matsayin su yake? Sai na ce to bari mu fara duba asibiti mai ake. To shikenan, sai na je Specialist Hospital na Bauchi, sai na yi magana da su. Sai a lokacin na create letterheaded paper haka, ina yin shi dai local abubuwa haka. Sai na rubuta musu, ce musu ina so in zo in ba da gudumawa a ward din yara. Sai suka ce pediatric ward. Sai na ce eh, da maternity, saboda ni in kullum tunani na in ka ga maraya to akwai mahaifiyar shi, to wa ke taimaka mata? Sai ga ita ma. To na fara mai da harkokina da na mata a ciki. In na ga yara to zan ga mata. So sai muka shirya, ce to zan je wajen. So duk abin da zan yi nake ƙoƙari da Allah ya sa mun taimakon da nake gama tun farko shine duk abin da zan yi Allah yakan samun basira, sai na nemo waye ke shugabantan wannan wajen gaba ɗaya, sai na tabbatar ya san me zan yi, kuma sai na san al'umma sun ga abin da zan yi, domin ba na zuwa in yi abin da ko in aika a ji abin da nake so a yi ba a yi ba.
Eh, akan dai ga aikin a ƙasa.
Eh, ni kuma ina so ni na in je sako na ya isa wajen mutane, kuma wanda ya zo wajen ya ga wanda mun je wajen su, su tabbatar an kai ma yara. To shi yasa nake neman shugabannin wajen. To sai na rubuta wa CMD na wajen, Chief Medical Director na Special Hospital na Bauchi a 2015. Shikenan na ce zan kawo kaya ma yara 100 a Special Hospital na Bauchi. Shikenan muka tafi. A lokacin muka tafi da BATV TV na Bauchi, muka tafi da BRC na radio, shi wani gidan rediyo na Bauchi a BRC.
BRC.
Muka tafi da su. Sai kuma a lokacin sai na yi a farkon babu Voice of America. Da muka je muka yi donating ma yara 100 a waɗanda medical director da kowa na asibiti akwai. Kafin a shiga reception aka sa aka yi maganganu, sannan aka go round duka aka raba kaya. So 26 kuma ya zo, na ce to bari in sake yi. Sai na ce to zan ba wa mata 50 a maternity transport da pampers, abubuwa audugan mata da pampers na yara da kuma abubuwan sha da wannan wa mata. Sai yara 100 Sai yara 100 a wannan a pediatric ward still, shekara na biyu kenan.
Ɓangaren masu haihuwa kenan.
So wannan kuma akwai wani sarki ya yi SSG na gwamnan Emi Abubakar.
Ya yi sakataren gwamnati.
Sarki Suleiman shine sarkin Misau na yanzu. To sai na gaya mishi, muna dan shiri da shi haka, sai ce to zai zo. Sai ce da ya time ya zo bai samu zuwa ba, ya turo wani wakilinsa. To a lokacin ne da wannan BATV ɗin da wannan ɗan jaridan nan Dandal Kura, na manta sunan ne, shine na Dandal Kura, sunan ɗan jarida, sunan gidan
rediyo. Gidan rediyo.
Da BRC da BATV. Sai kuma a lokacin sai shi wannan sarkin Misau ɗin sai ya kira Abdulwahab Muhammad na Voice of America, sai ce ka je kai covering aiki ma wannan yaran, ina ga abubuwan da yaron da yake yi yana ƙoƙari. Sai Abdulwahab Muhammad ya turo wata report ɗaya mace, akwai wata mace.
A Bauchi take?
A Bauchi take.
Yar Gombe ɗin?
Yar Bauchi ce.
Sa'adatu, ita ma wakiliyar Voice of America ne.
Wakilin Voice of America. Sai ya turo ta, ta zo, dukkan muka yi aikin tare da su, aka going round ɗakin matan aka raba kayan, aka kuma je ɗakin yara aka raba, aka yi maganganu duka. So wannan ɓangaren jihar Bauchi kenan. So daga nan kuma sai akwai wani wana Abuja nan, yana zaune Abuja, yana ɗan ayyukan.
Yawa, dama tambayar da muka so yi cewa yaushe wannan shiri ya fantsama ya bar Bauchi, tunda duk shimfiɗar da ake ta yi muna ji a jihar Bauchi ne, ya aka yi shirin ya fantsama, tunda ka haɗa ka ce yankin arewa?
Haka ne.
To daga nan Bauchi, bayan ai abubuwan su fara, sai tunani na yake ta tafiya. To ina ta wannan abun a Bauchi, a Bauchi. Sai wani ya gaya min wata magana da ban taɓa mantawa ba. Shi ma ɗan jarida ne, kuma har abada ni na alƙawari ba na su faɗa wani abu. Sai ya ce min shi ba zai zo wajen harka na ba, tunda Arewa nake kira, sai ran da ya ga na fita wani jiha kafin ya mun wani abu. Sai na ce to babu damuwa. Sai abin ya zauna min a raina.
Eh, to kana ta shiri dai.
Eh, sai abin ya zauna min, na ta tunanin to ya zan yi. Sai na tuna ai akwai Baba Na Gode Siyaku, dan uwana ne, shi yana Abuja, uwan mu ɗaya da shi. Sai ce to bari in zo wajen shi. Da na zo wajen shi muka zauna, sai na gaya mishi ga ya ce ana ganin abubuwan da ya ce to yanzu shi dai ƙoƙarin da zai fara min, akwai lawyer sa, bari ya kirawo lawyer shi Sadiq, ya ji ya ake yin wannan abubuwan, ya ake a samu lasisin wannan abubuwan ne. Shikenan sai ya kirawo lawyer sa, muka zauna, lawyer mun tambayoyi, ya tambaya na creating ne ko kuma wani kya masa ita duk tambayan ce ni na kirkiri kayana da komai. Sai ce min to wannan sunan Arewa Support Children Education Initiative ke maganan nan, in mun je registration sunan nan Arewa nan da za ka iya canja shi. Eh, ka canja zai ba mu. Na tambayi wanda suke abin nan, sai ita Arewa nan akwai ka'idodi da ake bi farko kafin, amma an ka canja ta dawo ƙarshe.
Ta dawo ƙarshe.
Eh, a wajen bare koma kanta ba.
ido ba zai koma Sosai.
Sai ya ce min to ka canja mana, yana zaune. Sai na ce masa to, sai na juya madadin Arewa Support Children Education Initiative, na juya ne kuma Children Education Support Initiative in Arewa. Kaji da inda suna, sai ya karɓa sunan ya rubuta, sai ya gaya ma yayana me suka yi, me suka yi, ban san me suka yi ba. Sai ya tafi. So da ya tafi shikenan, sai ya ce to, sai aka yayana ya ce to ya bashi abubuwa za a yi min registration na Arewa a CAC. Shikenan suka tafi abunsu, suka abubuwan, sai ake ta kira na. Duk suna da information neman abu sai su kira ni, waye kake so yi kaza, sai in ce wane, waye kake so kai kaza, in ce wane. So har ya kai matakin da ranan kawai sai kira ni ranar Juma'a, sai ce mun namban ka ya fito. Ya ta murna ranar, ce namban ka ya fito, ce to shikenan. Sai ce mun ranan kuma ina zaune, sai ce kana ina ne? Ya kira ni a waya, ya ce gani nan a Kubo ina gangarowa, gani nan da certificate ɗinka ina towa. Na dinga murna, ina murna. Shikenan 2008 shikenan yana zuwa sai ce mun to ga yau ga sai siya ga, okay, before sai ce ka siya jarida. Ka siya Daily Trust, ka siya an buga sunanka a jiki.
an buga
Shikenan na siya, na gani, na ta murna wannan ranar ma. Yana kawo min a guji, na je na siyo masa kayan abinci, abubuwa, yana ta dariya.
To, a 2008 kenan.
Ya ce Takwas. Ya ce Sa'idu, wani irin murna ne haka? Yana miƙa min na yi sujada, na ce Allah na gode maka.
Sujadar godiya, eh.
Ce Allah na gode maka. Ya ce shi kansa abin ya bashi yadda nake ta murna a wajen na yi walima. Na ce to wannan abin sai na yi walima a garin nan. Aka zo sai na yi walima a nan Yanya ne, godiya wa Allah. Sai na ce to kuma sai na je Bauchi.
Can ma kayi walima?
Sai na walima a Bauchi.
To lalle.
Sai na ce to na rubuta a Facebook, na rubuta a WhatsApp dina, sannan na samu yan jaridu na Bauchi, na gaya musu, na ce a samu a gidan rediyo, ina gayyatar mutane su zo su taya ni murna.
Lalle ba.
Eh, aka zo aka cika a anguwan, aka yi min murnan da ban taɓa mantawa ba, dan ranar hida mai kuka da ido na.
Allah sarki.
So da shine samun registration ɗina na Children Education Support Initiative in Arewa. So daga nan wajen, so na fi zama a nan Abuja. So da na samu registration din, sai na ƙara kuma sai na ƙara child trafficking and child labor, safaran yara da kuma nau'in bautar da yara.
wato
To a harkan kuma sai na ƙara public awareness program, shine wayar da kan al'umma a bayyane akan harkokin ilimi, harkokin lafiya, shaye-shaye, matasa, mata, abubuwa da dama waɗanda suke kawo matsaloli, wanda za ka iya zuwa tasha, ka je kasuwanni, ka je abubuwa, ka baza kolin ka kamar yadda masu kafa baza hajojin su MTN waye suke yi. Kai ma haka za ka zo cikin jama'a gaya musu illan shaye-shaye, illan barin yara ba karatu, illan abu ya faru a asibiti, maganan barace-barace. So sai na saka su a ciki. To sai ya zamo a yanzu gaskiya abubuwan da ya ɗau harama sosai daga ɓangaren ilimi sai ɓangaren nau'in safaran yara da bautar da yara. Sai ya zama idan mutane ya dawo kanmu akan wannan harka. Kullum ne wannan, kullum ne zaka ga yaro ya bata an kawo shi, yaro ya bata an kawo shi, issue namu na yan uwa almajirai, yaro ya gudu daga makaranta, irin waɗannan abubuwan. To sai ya zamo sai na ɗauki wani aiki wanda nake ganin cewa shi ne zai taimaka, don in ka tashi gyara baka cewa don al'umma sun lalace duka ba za su gyaru ba. A'a, ka gyara na kusa da kai, shi ma zai gyara ma wani, shi ma wancan in na kusa da kai gyaru, zai iya wani, shi ma zai sanar da wani a gaba, zai gyaru.
Haka sai
To abin ya circulating. To abin da nake shine zan ɗauki yaro daga Abuja in kai Kogi.
In kai Kaduna, in kai Kano, in kai Kaduna, duk wani yaron da zaka gani a wannan kundin, zaka ga na ɗauke shi na kai shi garin su, na kai ka gaban iyayenka in musu maganganu, in gaya musu ga abin da ya dace su yi. Wani lokaci 'yan sanda su bani covering note inda na san yake da yanzu zan tafi North Central nan, arewa ta tsakiya, to yanayin al'adun wajen so sai na tabbatar 'yan sanda sun bani takarda wanda zai kare ni in na je, kada wani ya ce wani abu.
Amma ai zargin kai da safarar yara kake
wani abu Yawwa. So amma zan yi arewa ta gabas ko arewa ta yamma, to babu ruwana, bana tunani, saboda na san al'adun kowanne da irin al'adan shi.
Haka ne, ba yadda za a layance
ba yadda a layance. To abin da nake kenan.
To amma me kake cewa iyayen nasu, su daina tura su barace-barace ko dai karatun tsangaya din ne kake? Me ya takamaimai abin da in ka maida su kake sanar da iyayen?
To abin da nake gaya wa iyayen shi ne, wannan yaran na kawo muku wa'innan yaro, ga an da kuka tura su suna ta guje-guje a makaranta, ba sa san abin nan. Ai duk jihar da kake akwai karatu. In addini ne akwai, in na boko ne akwai. Ku riƙe su mana a jikinku, ku sa su a makarantun kusa da ku, madadin wa'innan guje-gujen, ko yaro ya rasa ransa ko ya koyi wani abu mara kyau. Ku yi haƙuri ku riƙe su a jikinku, kar ku tura su wannan makaranta, su yi hankalin kansu.
Har su yi hankalin kansu.
To duk wanda na kai masa ɗa, insha Allah ko ya riƙe ɗan shi, saboda zai tunanin kai da waye har muka duk wayoyi na da zumuntan jama'a ne. Za ce na farko ni ba gwamnati ba ne, ni ba su san ni ba, ba su san 'ya'yan ba, kuma 'ya'yan su in na kawo za ga yaro bai son rabuwa da ni. To na ga haka zumunta ya haɗu da ni da iyayen. Duk abin da ban taɓa ganin yaron da na maida na ga cewa iyayen suka nuna man taurin kai ko kuma yaron ya sake fitowa ba. In Allah da duk yaron da na ɗauke shi na kai shi, to iyayen ko sun dawo kan hankalinsu. To wannan ne maganganun da na kan ga ma iyayen, gashi gashi ga abin da ya kamata ku yi, mu rabu lafiya. Wasu su ɗauko alheri da zaman can ne, a'a, ni ga abin da nake yi, ni dai na zo dai domin ni ma gobe na nake duba, ina da 'ya'ya, kuma abin da yasa nake wannan abin, ko wani daren dadewa za a waye gari Sa'idu baya na a duniya.
Na yi ne saboda To Alhaji Sa'idu, ko in ce Comrade, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, don na ga lokacin na hararen mu.
Haka.
A kawo yanzu akwai mataimaka da ka samu da kuke tafiyar da sha'anin wannan ƙungiya, ko har yanzu dai da ta game arewa ɗin, ko mu ce waɗansu jihohi na arewa, har yanzu kai kaɗai kake faɗi tashi?
A'a, bayan tasowa na a Bauchi akwai wanda na taso da su a Bauchi, suna nan 'yan tsiraru, suna nan har yanzu suna gudanar da harkokin a Bauchi. Da na fito Bauchi na zo nan a Abuja, yanzu haka ina da waɗanda muke aiki da su. Akwai Rabilu Adamu daga Katsina, akwai Saifullahi, wannan state coordinator na Katsina, Rabilu Adamu, Saifullahi yana nan. Sannan akwai Rabilu Adamu, shine regional coordinator namu na North West na, yana nan shi ma. Sannan akwai Ta arewa ta yamma.
Na arewa ta yamma.
Akwai Suraji Yakubu, shine mai kula da marayu, coordinator na orphans a arewa, yana nan. Sannan ina da akwai Ɗantala, akwai su da akwai wakilai da dama, akwai kuma state coordinator na Nasarawa, Bilyaminu, suna nan. Sannan akwai dai wakilai wanda wasu position wanda nake da su a nan a Abuja. Sannan kuma in ka je kamar Sokoto, akwai Amani, shi ma wakili na ne a nan Sokoto. In ka je Jigawa, akwai su Anas, wanda wannan aikin na faɗa maka asibitin na akwai da yake ba mu taɓa wajen ba. Akwai ayyukan da na yi a Jigawa, su Katsina, su Kano, su waye asibiti.
Duk abin da ya shafi lafiya.
Abin da ya shafi lafiya a Jigawan ma, a 2019 a Rashid Shekoni Special Hospital mun taimaka ma yara 150 a wannan rashin, tare da CMD na asibitin da kuma News Agency of Nigeria da Jigawa Radio TV da duk wa'innan da Jigawa TV da Jigawa Radio, sannan da mata 50 a maternity da shugabannin asibitin, har su kansu hakimai na Babura Local Government da kuma da Jigawa dai ba abin da zan ce wajen ƙoƙari da na yi.
Watakila baya ga jihar Bauchi za a iya cewa Jigawa ce.
A Jigawa gaskiya, baya ga jihar Bauchi, babu wata jiha arewa da ta mori harkan ilimi, taimako akan lafiya da kuma taimako ma akan safaran yara. Akwai yaran da muka ɗauka daga Abuja har Baburan muka kai su, da ni da mai kula da marayun, har Baburan Local Government.
Safaran yara, to, na. Kuka maida su.
Muka maida su, 'ya'ya uku da mahaifiyarsu suna bara Abuja, don mukan dakatar da irin wannan abubuwan, muka yi su Baburan Local Government. Sannan kuma da hakimin Baburan da education secretary na wajen da kuma wakilanmu na wajen muka haɗu aka yi aikin, wanda sun koma makaranta, wasu ma ta yi aure a wajen. Kuma wani abu na har yanzu suna nan a cikin profile ɗinmu.
Ga su Ina ga in lokaci ya bamu dama za mu
Suna nan a ciki. So wannan ina ganin shine kusan abubuwan da nake ganin Jigawa suka mora a wannan ɓangaren Bangaren lafiya da wasu abubuwa bayan Bauchi, ina ganin a arewa Jigawa tana ɗaya daga ci. Sannan wakilan da muke ci gaba da maganganu a kai, wa'innan wakilan kusan ba ni kaɗai ba ne yanzu, ina da rassa do a state. Abinda muke fara ƙoƙarin shi ne dan ƙoƙarin samu da duk jihar da na je sai na samu mutum. Duk wanda na kai jiha, na kai wani abu jiha, to wanda da yanzu na rescue yaro, muka taimaka ma yaro muka kai jiha, to wanda za su karɓe ni wajen kaiwan, to cikin nan jama'an da nake sabo da su, su ne jama'a na na farko.
wanda
To cikin su ne yake zama coordinator namu. To in ka je duk jihar, shi sa ka su Kogi, su Kano, su Jigawa, su Katsina, su Taraba, su Bauchin, su Plateau, duk muna da wakilai a wajen, saboda in na kai yaro wajen, to zan dawo da saƙon na samu wani. So kan da muke shine, shi wannan na farkon shine state coordinator. Shi kuma shi za mu bashi ragaman nemo muna mace wanda ta ma woman state coordinator, sannan kuma ka nemo mana social media guda ɗaya. Su uku sun ishe mu. Da haka muke fara, domin ba mu da ƙarfin yin wasu abubuwa. To in muka ajiye wannan ukun, su za su dinga ba mu labari. Sai kuma muna da sai a group namu, in suka samu labari za su sa mana shi a cikin group namu. Sannan kuma mace tana da hurumin shiga gidaje, shi kuma na da hurumin fita. Shi kuma mai kula da nakan ce ka nema mana wanda yake kona mai jin labarai, wanda yake harkoki, wanda bare dame shi wajen kula da duba mana me ya faru yau, ina aka ga, to shi zai tura maka, kai kuma ka tura mana.
Na to, Honorable, ka koro bayanai, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Ba shakka haka yake. Masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu kuma kuna je da tattaunawa take kasancewa. Yanzu kuwa za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya wayon da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci, wato muna tattauna ne akan maudu'in mu na yau tare da bakon mu na yau. Umar, barkanmu da dawowa.
Barkamu da dawowa, Comrade, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu kuma ba ku sha'afa ba, kuna wato ganin tattaunawar da ke zuwa muku kai tsaye tare da bakon namu na yau, wato Comrade Sa'idu Kaftan, wanda yau muke tattaunawa akan matsalar wato ilimi na ƙananan yara har ma da lafiya, wanda ya bijiro da batun da tun farko ba mu sako da shi ba. Honorable, ɗazu kana bayanai akan abin da ya shafi nasarori kusan tun da muka fara wannan shiri. Ƙalubale fa, domin wani zai yi mamakin cewa ina ake samun kuɗaɗen shiga, a watakila daga gwamnati ko daga attajirai, ko kuma yaya haɗin gwiwa da kake yi don ga motoci nan da muke ta gani a cikin waɗannan wato takardu Yawa, duka da sunan wannan ƙungiya.
da wasu abubuwa.
Menene babban ƙalubale ko manya daga cikin kalubalen da kuke fuskanta a halin yanzu?
kuke
To gaskiya kuɗi dai ta jikin mu yake fita. Duk abin da ka gani a wannan profile ɗin ta ɓangaren mu ne, da ni jagoran da waɗanda muke harkoki da su, kawo can kawo nan. Yanzu kamar ga Children's Day na zuwa sauran kwana 23, so muna shirye-shirye. Duk abin da mu yi shiri, mun saba kowane shekara muna Children's Day, so shirin kaga a jikin mu yake. Sannan duk abin da muke muke da ɓangaren mu yake. Babu gwamnati wajen taimakawa, babu wani majalisar ɗinkin duniya, babu wani wanda ya taɓa sa kwabansa a ciki tun farkon gidauniyar na har yanzu.
To amma ba ku nema ba ne ko kuwa?
So to ba mu taba fitowa muka nema ba. Ƙoƙarin da muke, mu ko haɗa kanmu da gwamnati, mu haɗa kanmu da sarakuna, mu haɗa kanmu da Majalisar Ɗinkin Duniya, domin ya dace su san mu. So amma Majalisar Ɗinkin Duniya sun kira mu 2018, suka yi mana godiya abubuwan da muke yi. Sannan a ɓangaren gwamnati akwai sarakuna, musamman former minister na shi nasara environment na sarkin Nasarawa nan Nasarawa State, yes. So shi ma ya sani, Sarkin Bauchi shi ma ya sani, sannan kuma ya mana addu'o'i lokacin da muka same shi. Sannan kuma a Sarkin Katsina, a September, watan 9 da ya gabatan nan, mun zauna da shi, mun tattauna da Sarkin Katsina, sannan kuma ya ba mu goyon baya, ya ce za mu yi haɗaka tsakanin shi da wannan ƙungiya, wanda ya nuna zai taimaka mana shi ma. Haka kuma gwamnan Katsina ya mun zauna shi a September shi ma, wanda wakilinsa kwamishina na education shi Taranci, shi muka zauna shi madadin gwamnan Katsina akan abubuwan da muke. Su ma Katsina State sun ce za su collaborating da wannan ƙungiyar. Sai kuma ita minista na humanitarian affairs, disaster management and social development, Sadiya Umar Faruk, muna da register a ministry din wanda sun ba mu letter of recognition a ministry din, wanda lalle tabbas muna da ƙarfi a wannan ministry din. Akwai alaka mai ƙarfi saboda ganin ƙoƙarin da muke yi, suka ga cewa duk abin da suka buƙata da mun zama musu shaida, sun samu a gunmu, har suka ba mu wannan shaidan yabawa din akan aikin humanitarian service, wani abun da ya shafi taimakawa al'umma. Suka ba mu letter wannan, sannan za mu dinga miƙa musu sakamakon aikinmu da kowane wata 6 a letan.
Kuma kuna yin hakan?
Mun yi. Sannan kuma sun ce ita minista ko wakilanta za su iya ziyartar ma'aikatan mu a koyaushe, su zo su duba abubuwan da yake ya faruwa. To wannan muna da alakan mu kenan da sarakuna da gwamnati da Majalisar Ɗinkin Duniya. Sun san mu, sun san ayyukan da muke yi, amma babu wani abin da ya taba fitowa ko wani tallafi
tallafi da ya fito daga wurin
Har ita Majalisar Ɗinkin Duniya?
Har Majalisar Ɗinkin
Amma ba zargi da kuke cewa watakila rijiya ta ba da
guga ta hana?
Eh, to gaskiya akwai zargin da nake na miƙa wa Allah, domin har zaman da nake a kujeran nan, abubuwan da muke mun san al'amarin Allah ne, kuma duk abin da muke Allah ke tafiyar da al'amarin. Ko ka hana ko baka hana ba, watan wata rana wani zai bari a yi. Mafi yawa ɓangaren da na kira duka, ɓangaren sarakuna, ɓangaren gwamnoni, ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya, wasu daga mun kai takarda su suke daƙilewa. Eh, duk abin da muka kai sai su hana abin yi ba, ko a hana isa wajen mai abin, ko kuma ko da yana so ya gan mu sai a hana mu haɗuwa da shi kuma. To haka wannan matsalolin muna ta fuskantar ta shekara da shekaru, amma mun miƙa wa Allah. Allah shi ne ya san daidai, kuma duk wanda yake yi ma mu mu damu da abin da yake ba. Har yanzu, har gobe ci gaban muke gani. Yawa, so manyan wasunsu suna so, amma gaskiya mafi yawa waɗanda muke zuwa mu tadda su in muka je harkokin, muka je abin da ya haɗa mu da su, ga wasu suna hana abin yiwuwa. So wannan ita ce matsalolin kalubalen da muke fuskanta.
To a baya kayi maganar tsohon gwamnan Bauchi MA Abubakar, shi gwamna na yanzu fa, Bala Muhammad, ba ku kai ga zama da shi watakila ko ya sako hannu? Don na ga kamar akwai haɗin gwiwa da aka yi da BESDA.
Haka.
Ko Subeb ne?
Eh, Subeb.
Subeb.
Na Bauchi, eh.
Ya alakar ku take da shi gwamnan
To gaskiya wannan maganan da ka ɗauko na ji daɗi, kuma zan iya faɗan wani magana ba zai ba musu daɗi ba. Na je jihar Bauchi kafin COVID-19, kwana na 19 da wannan motan da ɗaya ka gaya ta asdin, mun zauna kwana 19, duk mutanen Bauchi wasu sun gani. Na zauna na yi ƙoƙarin za mu kai wani program muke so mu yi campaign akan important of education and effect of leaving children without education, muhimmancin ilimi da illan barin yara ba ilimi. Sai na nemi Ministry of Education, Youth and Sport, inda za su ba mu wajen taro, da kuma ita Agency for Mass Education da kuma SUBEB ɗin, mu haɗu tun da abin iri ɗaya ne. So na nemi haɗa kansu, na rubuta, na je na ga kakakin majalisar jihar Bauchi na yanzu, ya karɓe ni hannu biyu, ya kuma alkawari sai majalisa ta je wajen, amma kan mu sa ranar da za su yi taro, zanen da suke zama. Na je na samu Sarkin Bauchi, Ubangiji Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya bashi nisan kwana, taimakon da yawa kakanninmu da iyayenmu da tarbiyyar da suka mana shi yake mana amfani har yanzu. Muna gadara, ina alfahari da jihar Bauchi, ina alfahari da masarautar jihar Bauchi. Muka zauna da shi, ya mun magana, ya mun faɗa, ya gaggaya mu abubuwan da ya dace.
Mai martaba.
Mai martaba, eh. Ya ce mun to shi ma zai je wajen. Na ce masa Sarkin Nasarawan Toto, shi na sarkin Nasarawan former minister, ya ce shi ma zai zo. To amma wani ikon Allah, daga SUBEB ɗin ma'aikatan nan, commission, shi chairman na board ɗin, shi chairman na board ɗin ya ce tun da yake shi bai taɓa gani abu irin wannan ba, a yanzu nan ga gudumawansu na ministry ɗin a bayar. To abinda har yau bai yiwu ba kenan. Sun riƙe shi, sannan kuma suka riƙe program ɗin, filin taro ma wallahi suka hana mu.
Wallahi ma'aikatan wasanni suka rubuta, suka ki hannu kwana 19 suka hana mu filin da za mu yi taron ma.
Amma da farko sun ce ayi sun yi
Shi kuma mai girma gwamna yake faɗa suna ta kotu da tsohon gwamna, ban samu ganin shi ba, don mutum ne wanda na lura mutum ne mai son ci gaba, wanda yake son ci. Shi kaɗai ne ban gani ba. Na ga sarki, na ga gwamna, na ga sarki, na kakakin majalisa, amma gwamna Allah bai nufe ni. Amma duk takaddan da nake kaiwa, wallahi Bala Muhammad na sa hannu. Yanzu haka a Basogga wanda suke kula da marayu da marasa galihu, shi ya fara tura takarda na, bai gani ba, bai taba gani na ba wajen. Amma yau har wancan ciyaman din ta tafi, har wancan ya tafi, ta tafi, wannan ta zo, har yau wallahi ma'aikatan ba su ko saurari mutane ba, kuma sun watsar da maganar shi. To saboda haka wannan abin da shi ne kawai wanda Allah bai nufa ya ga abin nan ba. Kuma ni na tabbatar idan Bala Muhammad ya ga wannan abu, ni na san yadda yake son ci gaban ilimi da ci gaban lafiya da ci gaban jihar Bauchi. Na rantse da Allah ba sai na bata da ina zaune zai nemi abu. Ni dai na san Ina da yaƙini haka, saboda ai a fili kake gane halin mutum.
Kana da yaƙini?
Yawa, to saboda haka wannan shine tsakanina da
To da shi Bala Muhammad ɗan gwamnan Bauchi da sauran 'yan siyasa, wani kira za ka yi zuwa gare su kafin mu je kuma ga shi ma a cikin minti ɗaya su ɗalibai ko yara da kuke tallafawa, sakonnin nan guda biyu?
Ok, to shi na farko kiran da zan yi wa shugabannin arewacin Najeriya gaba ɗaya, gaba ɗayan su, ba Bala Muhammad ba ma, da sarakuna da masu mulki da attajirai, kira nake arewacin Najeriya, arewan mun nan da muke kira wacce ne mai ilimi da inganci da tarbiyya da karamci. Amma arewan mu da muka taso mu a matsayin mu na yara ta canza, ba irin arewan da su dubi girman Allah, su juyo da hankalinsu, su kalli al'umma arewa, su ga matasan arewa sun lalace, sun canja rayuwarsu, sun koma wani irin rayuwa saboda rashin ilimi, saboda rashin kula, saboda rashin ƙarfi, saboda talauci, saboda yaran arewa ƙananu sun dawo babu ilimi, babu kulawa. Ba ma sai siya ba, ba gidauniya na ba, duk wani wanda yake ba da gudumawa a ɓangaren ilimi ko lafiya ko kula da yara, su taimaka mishi, su duba girman Allah, su dubi arewacin Najeriya. Ni damuwa na ba Bauchi ba, ba Sa'idu ba, ba arewa ba, sai siya ba, duk wani wanda yake ƙoƙarin ba da gudumawa arewa su taimaka mishi. Sannan kuma su duba arewan mu nan aka fitar da Sardauna, su Tafawa Balewa, su Aminu Kano, su waye wanda suka ba da gudumawa da muke alfahari da su. Yau kuma goban arewa, Goban arewa na neman ya lalace.
Zungur.
Wannan shine kukan da nake yi wa duk shugabannin arewa, daga kan masarauta har masu mulki har attajiran. Wannan kiran da na yi gaba ɗaya jam'u kenan wa kowa da kowa.
To madalla. To ina ga kamar ya abin da za mu iya ɗauka kenan, watakila sai wani lokaci, saboda ga jaridar, ga takardar ta wannan wato cibiya wadda ko shafi biyu ba mu kammala ba. Watakila za ka samu lokaci bayan wannan mu sake tattaunawa akan waɗansu bangarori kuma daban. Muna godiya.
Muna godiya sosai.
Saka da alkhairi.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda tattaunawa tamu ta kasance, kun ga yadda wato tun daga lokacin da muka karanto labarai har lokacin da muka shiga rukunin tattaunawa da bako. A daidai wannan lokacin nake cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu,
sai kuma Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato shugaban wato cibiyar, ko mun ce cibiya ce ta tallafawa yara, ilimin yara ƙanana a arewacin Najeriya, kamar Sa'idu Sambo Kaftan, wanda a yau mun samu kaftan kuma a cikin kaftan. Muna godiya ga kafar wato wannan gudanarwa ta Kaftan TV, da fatan wato za ku ne lafiya, da fatan kuma za ku tare mu a wato shirinmu na gobe a daidai wannan lokaci don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Mu kasance lafiya.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Ploti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 0703728.